Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Malam Yunus ya ci gaba da cewa ban da wata manufa akan auren nan sai ta tunanin za su riƙe min ke da mutunci da martaba. Tunda su suka zo suka ce suna so cikin mutunci. Amma tunda haka suka ce, to Petal, share ɗakin ki ki zauna kin ji, su kawo min takardar sakin ki. Dama Ishaqa ya dawo Gombe, ki gama iddar ki kawai ki aure daidai ki. Petal, ke kaɗai Allah ya bar mana bayan wabi na 'ya'ya 10. Ta yaya za mu yarda ki wulaƙanta a gidan aure ko a duniya? Bayan ba wai ba mu da abin da zaki ci ki sha ki sutura ba ne. Aure ne kawai wanda ya zama dole akan ɗiya mace. Ko da muke talakawa akan su, su masu mulki da dukiya wallahi ba za su kira mu matsiyata ba. Ba kuɗayyu ba ne mu da zuri'ar mu. Duk faɗin garin Gombe kowa ya san masu wadatar zuci ne. Masu sana'ar da za su dogara da Allah da kuma kansu. Ramba Fillacen ya ɓaci, yana fulatanci yana gwamatsawa da Hausa. Umma dai kasa magana ta yi don ta tsorata sosai da yadda Malam Yunus ya fusata. Haka yasa Petal a gaban mota nan take suka ɗauki hanyar gidan Baba Barau, suka bar Hajiya Zainab ta ma rasa abin da ke mata daɗi. Ba ta so a ce Petal ɗinta ta zama bazawara a ta very tender age ko a kira ta sauta gawawa. Kuma ba ta so ya zama na su Malam Yunus sun yanke hukunci kawai daga bakin Petal ɗin gabanin jiran Daɗi da Nene da kuma shi kansa Abdulrashid ɗin tunda ya ce zai zo a gobe. Sun samu Baba Barau a gidansa a turakarsa yana cin abinci. Ya yi mamakin ganin Aisha, amma fuskarsa kaɗai da ya kalla ya san ba zuwan ziyara ta yi ba, ba kuma na daɗin rai ba ne. Sai ya ture kwanukan abincinsa gefe yana cewa, "Indan Lagos saukar yaushe?" Wajen zama ya baiwa ƙaninsa, sannan Aisha ta tsugunna a gabansa ta gaida shi. Ya ce, "In ce ko lafiya, na ga Indo kamar daga sama. Ba an ce min kun bar ƙasar ba zuwa Turai? Yanzu dai Petal ki faɗa masa komai da bakin ki ya ji." Aisha ta maimaita wa Baba Barau kalaman Murjana ta kakaf da yanda ta tada bori sai ta taho. Baba Barau ya sunkuyar da kai ƙasa na inda ƙiƙai kafin ya ɗago ya ce, "Naji kuma sun yi da ɗan halak. Kin haifi Indo ɗaya tamkar da dubu ga iyayenta. Kuma mun gode da wannan karramawar da kika yi mana. Allah ya yi miki albarka tunda arziki, mulki da daular da kika samu kanki a ciki rana ɗaya ba sa kin sarayar da mutunci da martabar mu ba. Ni kuma na yi miki alƙawarin yanda na haɗa wannan auren haka zan tsaya in kwato miki martabar ki. Taiwo take kowa ke ko tuwo ce ma sai ta san ba a cin zarafin bafillace a kwana lafiya, don ko su ne Ƙaruna da Fir'auna don mulki da dukiya kin gama auren ɗansu." Sannan ya ce, "Kuma a gidana za ki ci gaba da zama, don Zainaba tsabkawarta za ta kalallame ta ta zuge ta sumai da ke ɗakin ki, tunda uwarsa da ubansa kaɗai ke son auren. Shi ɗin ma na taɓa ganin ƙafarsa a gidan nan ya zo gaishe mu, kullum sai dai a ce baya nan kamar wani tsuntsu. Don Zainab kam sanyin halinta ba zai bari ta kwato miki yancin ki ba. Kuma kin san ƙawancen nan nasu ita da Safa sai Allah." Farin cikin goyon bayan da ta samu kaɗai daga iyayenta dattawan ƙwarai ya wanke mata zuciyarta, ta saki numfashin samun kwanciyar hankali. Ta san da wasu iyayen ne cewa za su yi, za su maida ta kada sarauta da mulki ta wuce ta kansu. Baba Barau ya sa murya ya kira matarsa Furera. Ta shigo ya ce mata, "Maza Furera, sharewa Aisha ɗakin can na kusa da naki, ki kuma kama kaji a yanka mata, a yi mata farfesu yanzu yanzun nan. Idan kuma gashi take so sai a kai wa Ayuba ya gasa mata, ko me take so a yi mata kin ji?" Dama Baba Barau na kiwon kajin gidan gona masu yawan gaske a wani ɓangare na gidansa. Sai bayan fitar Baba Furera ya tambayi Aisha da cewa, "Ba ni wayar ki kada ma ya kira ki. Shin kina da iddarsa a kanki?" Kunya sosai ta kama Aisha, ta sunkuyar da kai ƙasa ta kasa amsawa. Baba Barau ya ce, "Magana nake yi fa da ke Indo." Aisha ta girgiza kai a hankali, wato babu iddar Prince a kanta. Wayarta kuma ta ce aya wurin ta aje masa a barsa, babu waya a hannunta a yanzu. Baba Barau ya ƙara fusata ninkin ta baya. Yayi kwafa ya ce, "Allah ne shaida ta, ni ban yi la'akari da komai nasu ba, na yarda na ba su aurenki. Amma idan suna ganin akwai wata manufa daga gare mu, ko in hankali bai kwanta ba, gara da suka maido ki gaban mu da wurwuri. Amma miji ya jingine mace mai lafiya har watanni 9 babu sunna kuma da sunan aure, sannan suna tare a gida ɗaya, ai wannan auren ma da alamar gurɓacewarsa. Babu inda zaki koma, kin zo gida kenan, in ya so su biyo ki da takardar ki, ni za a yi wa iya shege da wulakanci? To wallahi ba da ni ba. Idan kuma sun ki, na rantse da Allah ko da shari'a sai na raba auren nan. Mu za a wulaƙanta, mu ake wa kallon kwaɗayayyu matsiyata." Baba Barau har ya fi Malam Yunusa ɗaukar zafi, nan ya tafi ya bar Aisha a gidan Baba Barau, yana ta jawo Furera kunne akan lallai kullum ta kama kaza da zabuwa ta yi wa Aisha farfesunsu da suya ko gashi. Nene ta kira mahaifiyarta ta gaya mata Aisha ta taho Gombe sakamakon abin da Tayo ta yi mata da abin da ya biyo baya, wato tahowar Aisha gida. Nene ta nuna wa Nana Ummana damuwarta sosai.
Akan abin da ya faru a bikin na Princess ɗinta. Ga jama'a sun gayyato daga ko'ina, ba damar ta bar su ta taho sai an kai amare. Shine Nani Ummani ta ce ta kwantar da hankalinta su gama bikin 'yan biyun tukunna kawai. Siddiƙa ta wayi gari lafiya a gidan babanta Barau Hamza, amma zuciyarta ta ƙi yin daɗi yadda ya kamata duk da gatan da ake gwada mata kamar ana goyonta. Ta kowane ɓangare zuciyarta ta rasa sukuni. Dan ɗazun da safe ma ummanta ta yi ɗan malela mai rai da lafiya, ta aiko Sunusi ya kawo mata har gidan Baba Barau ɗin. Ɗan malelan ya sha manja, an shirɓine shi da yajin tafarnuwa yanda Fetal ke so, ga salad da tumatir an yanka masa, ga albasa da kikomba. Siddiƙa wadda rabanta da ɗan malela har ta manta, wataƙila tun farkon zuwan ta Legas, ta yi matuƙar jin daɗin samunsa, musamman da ummanta ce ta zauna ta yi mata shi da hannunta. Furera matar Baba Barau kuma tana cika umarnin Baba Barau ɗin na fige kaji da zabbi har sun ginshi sha'awar Siddiƙa. Washegar rana ta biyu ma cikin ta ɓaci yayi saboda canjin cimar da ta samu. Ta saba da cin abincinsu na Yarabawa, fresh veggies. Don haka ɗan malelan nan sai ya saka ta zagayawa ban ɗaki har sau uku tana sauke shi saboda uban yajinsa. Aisha da ta zo barci sai ta kasa koda rintsawa saboda tunanin maganganun Taiwo. Suka zo suna sukar ta a ƙirji kamar allura. Hamma da rashin sa a gefenta, sabon su da ita na watanni bai yi yawan da za ta kasa bacci saboda rashin sa ba. Amma abin mamaki barcin baya samuwa saboda tunanin damuwa akan halin da ta baro Hamma a ɗakin da Nena ta sauka. Ita dai ta san bai mata laifin komai ba. Prince ya daraja ta, ya mutunta ta, yana kuma kan ɗaga darajarta da soyayya, abin da kowa bai yi zato ba. Amma a ranta ta yanke babu ita babu komawa aurensa. Duk da yadda can wani nesantaccen sako na zuciyarta ke bala'in kewarsa. Shiko Prince har ya ɗauki hanyar ɗakin da ya baro Tayo, wato inda ta sauka, sai kuma ya fasa. Ya juya da baya da baya ya koma masaukinsa na gidan kakan nasu. Wani tunani ne ya shiga ransa, wato kada ya kula ta sai a gaban Nena da Dadi, ba zai so su raba abin faɗa a cikin dangi ba. Ya san ɗakin da Tayo suke a ciki akwai sauran family ɗinsa a ciki, ba Firdausu ce kaɗai a ɗakin ba. Alhali ana musu kallon waɗanda suka fi kowa haɗin kai, kyakkyawar rayuwa, ƙaunar juna da kwanciyar hankali a kafatanin zuri'ar ta Sarki Abdulrashid ɗan Abdulatif a Kanni. Don a yadda zuciyarsa ke tafarfasa ɗin nan bai san hukuncin da zai yanke wa Tayo yau ba. Yana ma tsoron kada ya kai hannu jikinta da sunan duka, dan idan ya yi ido huɗu da Tayo a lokacin to fa yana iya marinta, kuma abin da zai biyo bayan hakan sai wani ikon Allah ne zai sanyaya shi. Don haka Prince ya yi koyi da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kada a yi hukunci a lokacin tsananin fushi. Idan kana tsaye ne abin fushin ya same ka to ka zauna, idan kana zaune ne ka koma ka kwanta. Shi yasa kawai bai je mata a wannan lokacin ba, amma ya kudirce sai a gaban Daɗi da Nene. Su Nene na dawowa ɗakin da Prince yake suka nufa kai tsaye. Nene ta same shi a kwance ya rufe fuskarsa da zarazaran tafukan hannunsa. Shi ya tabbata ta yi wa ‘yar uwarsa ce ko makusanciyarsa mafi girma a gare shi, amma wannan attitude ɗin da take yi wa iyalinsa na menene? Ya kasa fahimtar Tayo, menene haka wai a zuciyar Tayo akan matarsa? Idan haka ne Tayo ba ta son sa da rayuwar iyali ko me, ta fi son sa da zama a gauransa har gobe saboda ita ta yi aurenta kuma har ta aje masu yi mata addu'a. To me yasa ita za ta kashe masa nasa auren? Dan in ban da haka, ai in bata gode wa Aisha Siddiqa ba, wadda iyayenta suka lankwasa ta har ta yarda ta yi biyayya ta aure shi da girman sa ita kuma da yarintarta. Bai kamata a ce ta saka mata da zagin iyaye da gori mai tsinka zuciya ba. Ya rasa me ke damun Tayo a kansa, sai ka ce a kanta aka fara tagwaitaka? Duk da cewa tun asali halin maman Kiki wani iri ne da shi kaɗai yake iya tolerating, amma shi ma yanzu ya yarda Tayo annamimiya ce, halinta bai da kyau kwata-kwata. Wataƙila shi yasa hatta mijinta uban 'ya'yanta Taufik baya iya zama inuwa ɗaya da ita na lokaci mai tsawo, shi yasa yake guduwa. Ya gwammace yayi nesa da ita ya dinga ganin ta lokaci zuwa lokaci tunda ta zame masa dole. Inda ya bi hudubobin Tayo na tuntuni kaɗan kaɗan akan Aisha kafin ya gama fahimtar manufanta akan Siddiƙa ɗin gaba ɗaya yanzu, ai da tuni bai samu fahimtar junan da suka samu shi da Siddiƙa a yanzu ba. Da bai samu farin cikin da ya soma ɗanɗana da canjin rayuwar da ya soma samu ba. Shi Aisha ce daidai da rayuwarsa, ta ishe shi komai, ta masa daidai, more than enough, ta yi kunnen doki da dukkan wani burinsa akan macen ƙwarai. Baya so ya yi wa Tayo hukuncin da a gaba zai yi nadama, shi yasa ya dawo ɗaki ya jira dawowar iyayen nasu. Sai ga Nene ta shigo ɗakin nasa fuskar ta kamar hadari. Prince ya yunkura ya tashi zaune da ƙyar, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir sun kuma kankance. Nene ta dube shi idanuwan ta falta kaici da zallar bacin rai ta ce, "Hamman su, yau na mai da Aisha ga iyayenta kamar yadda na ɗauko amanarta, tunda haka kuke so kai da abokiyar tagwaitakarka. Tunda tsoron Murjanatu kake ji? To shikenan, ta kashe maka aure. Na amince kuma na yarda ta auro maka Hasina da wasu guda uku a bayanta, tunda ita ce uwarka da ta haife ka. Amma kada ka sake ka saka ni a maganar bikon Aisha, domin ba za ni ba, saboda ina tattalin mutunci na idan masu gani na da kima. Ba kai da Taiwo ba ku ɗauke ni a bakin komai ba ko? To ina so iyayen Aisha, wato Zainaba da Malam Yunusa, su yanke dukkan wani hukuncin da ya fi daidai da su. Daga bayan Nene Dadi ma ya shigo ya dora da faɗin, ni kuma daɗin ku ka riga da ka san cewa mijinta ce ɗin Nene ne, tunda ta cire hannunta ni ma babu nawa, ko Gombe ba zan leƙa ba. Wai ido da kunya, sai ka je ka gyara barakar da kai sake ta faru da kanka, amma kada ka sake ka saka mu a ciki ni da Nene. Daga haka Daɗi da Nene suka juya suka fice, suka bar Abdurrashid na zufa daga zaune yana tambayar kansa me zai yi wa Taiwo ya huce. Yar halak ɗin sai ga ta ta shigo minti 10 da fitar su Nene, tana tafe da irin tafiyar tata ta kasaita da mulki, tamkar ɗawisuwa cikin basarakiyar tafiyarta. Murjanatu Taiwo a kanni ta shigo ɗakin ta tsaya a gabansa, babu alamun ta yi wani abu da ba daidai ba akan fuskarta. Ta ce, kayin dai wai dan mun yi magana akan yarinyar nan ni da sa Anti Bola shine ta bar gidan nan? To dan ubanta sai me? Sai aka ce da ita ma ta san ƙare ne. Dama ni ai so nake kwarabin tun kafin ta haifa mana jikokin Malam Shehu a haɗa iri da talauci a gidan nan. In dai mace ce ni zan samo maka daidai da kai, ko ba Hasina ba, tunda ta riga da ta yi aurenta. Za ta sha mamaki don kuwa sai dai ta dawo ta ganka da mace. Wa za ta nuna wa zafin kai da rashin kunya? Prince kansa na sunkuye ya kasa ɗagowa ya dubi Taiwo, domin zuciyarsa cewa take yi ya yi ƙwallo da ita a ɗakin nan, ya ɗauke ta ya nuna wa sama ita ya nana da ƙasa. Wata zuciyar na tuna masa cewa Taiwansa ce fa cikin wani hali na ajizanci da ɓatan basira. Taiwo ce wadda ta haifa masa Kiki, wadda ta tsaya masa akan komai nasa tun zuwansa duniya, ta yi sharin farin ciki da baƙin cikinsa, ta tsaya da shi a lokutan rauni, ta ba shi farin ciki a sanda duniyar da yake ciki ta yi masa kunci. Waccan kuwa matarsa ce, ɓarin jikinsa da yake fatan ta zama uwar 'ya'yansa nan ba da jimawa ba, wadda ko shekara ba ta yi ba da shigowa cikin rayuwarsa. A yanayin da ake ciki kuwa dole ne ya zaɓi ɗayar su ya bar ɗaya, don ba za su taɓa ƙara zama ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Idan aka yi la'akari da muggan kalaman Taiwo a gare ta, musamman da ya bayyana gare shi cewa ita ɗin mai sanin darajar iyayenta ce da kiyaye martabar kanta. A hankali kayan da ya ɗago da kai ya dubi Taiwo da ranannin idanuwansa da suka kaɗa 'yan hanjinta, ya ce, Maman Kiki, please get out before I lose my temper. Taiwo ta zaro ido ta ce, kayan dai ni Taiwo kake wa tsawa yau? Da ƙarfi Prince ya ce, get out my sight please Maman Kiki. Ba na son na taɓa ki da sunan duka. I'm disappointed in you. Ki daina zuwa inda nake idan ba ni na neme ki ba. Taiwo ta buɗe ido da baki cikin mamaki da razana. Shi kuma Prince ya ce, ƙaryar so kike min Taiwo, ƙaryar ƴar uwantaka kike yi min, ƙaryar tagwaitaka kike yi domin babu ita a ranki. Da kina so na a matsayina na ɗan uwanki, da kin so ni da farin ciki da cikar rayuwata kamar kowa. Ko yaya ne da kin bar na tsira da farin cikin da na so ma samu. Ki zauna ki lalubi zuciyarki Taiwo, za ki tarar babu ƙaunar kayan dai ko kaɗan a cikinta yanzu. Wannan yarinyar da kika raina dan ba su da arziki da sarauta, kike kushewa a kunne na da ido na dare da rana, da zagi da aibantawa da gorin bata isa ba. Ita ce ɗin dai matar da Allah ya ga damar bani a matsayin kyautarsa, na ladan haƙuri na da gujewa saba masa ta hanyar zina a tsawon shekarun ƙuruciyata. Ni kuma tunda ta jurewa tsufana, ni ma zan jurewa yarintar da kike rainawa. Ita ce uwar 'ya'yana, uwar gidana har a gidan aljanna insha Allahu. Sannan daga yau sai yau kada ki ƙara yi min zancen iyalina, tunda ba za ki taya ni son su ba kamar yadda nake taya ki ƙaunar naki. To na shata babban layi tsakaninku har abin da zan haifa, tunda da bakin ki kin ce ba za ki taɓa ƙaunar su ba. Me zumunci kawai wanda ya shafe mu, wanda shine dolen mu, babu ruwanki da Aisha Siddiqa. For your information ki sani, ina matuƙar son matata. Bani da kowa da ya fiye min ke sai iyayena sai kuma 'yan biyu da 'ya'yanki. Ku ne duniyata, komai nawa ya kamata ya zama naku. Daga yau ki sa a ranki, tunda kin kashe min aure zan rayu a yanda kike son ganina. Kada ki ƙara ambata min kalmar aure, tunda ba ke kika haife ni ba, ba ki da sauran haske a idanuna. Amma har gobe kina nan a 'yar uwata sai ranar da kika gyara barnar da kika yi min. Duka wannan maganar Prince ya farta ne cikin harshen Turanci. Daga haka ya fice ya bar ta a ɗakin, idanunsa sun kaɗa, zuciyarsa ta taɓu. In duniya da amana ta yi ba za ta zame masa cikas ga rayuwar farin cikinsa ba. Komai nasa nata ne da 'ya'yanta, haka komai yake yi a duniya su yake tunawa da samun farin cikinsu. Ba shi da wani buri da ya wuce ita da 'ya'yanta, amma a ce wai abu guda ɗaya da ya nuna yana so ta yi wa ta gagara sansa. Ɗakin Nene ya nufa Sai ya tarar ta rufe da ki ta ciki, don ta san dole zai biyo bayanta da lallashi akan batun biko. Ita kuma so take ya ɗauki mataki da kansa, ta fi son ya gane da kansa cewa Tayo fitinanniya ce, abin da bai taɓa yarda a baya ba, ko za a shekara ana faɗin cewa Murjanatu tana da hali. Ita da ta haife su ma ta kwana da sanin hakan, amma shi ko za a kwana ana faɗin cewa Murjanatinsa ba ta da hali ba zai yarda ba. Ita ta haife su ma ta kwana da sanin hakan, amma shi bai taɓa yarda ba. Haka ya bi Dadi shi ma nasa masaukin. Dadi ya ƙi ganin sa a daren don har ya kwanta. Ɗan leƙowa ya yi kaɗan ta tsakanin ƙofa, bai ba shi hanyar shigar masa ɗaki ba, ya ce, "Please Kayinde, ka yi dukkan abin da ya dace da kanka. Amma ka cire mu akan maganar Siddiƙa da Tayo, dukkaninsu naka ne, babu wanda za ka zaɓa ka bar ɗaya. Amma akan maganar aurenka, mu mun gama sauke nauyin duk da Allah ya ɗora mana a kanka. Don haka dukkan wani ƙalubale na rayuwar iyali sai ka nemi hanyar managing ɗinsa da kanka." Auren Princess Fatima da Princess Firdausi bai zo wa da kowa iyalin Injiniya Akanni da daɗi ba. Taiwo ta ɓata musu armashin komai, don events na al'adu har uku ne ta soke. Ta ce za ta koma Lagos in ya so dangi su kai amare gidajensu haka, tunda an gama mai wuyar, wato ɗaurin aure. Sa yi dina washe garin tarewa a gidajen mazajensu. Shi kuma Prince ta ƙi yarda ma ta gan shi har washe gari, tana ta doje masa da uzurin mutane sun mata yawa, ba ta da lokacin keɓewa da shi. Shirin komawa Lagos suke ita da Dadi, don haka Hamma Abdulrashid shi ma ya zama wani iri da shi a gidan, don Taiwon da zai samu ya ƙara hucewa a kanta. Da sassafe ta fice, babu wanda ya san inda ta yi, kamar ta san ya ci alwashin son cin ubanta da cin mutuncinta in style. Ganin ta jawo hatta iyayenta sun daina sauraron sa akan laifin da ba nasa ba, balle Siddiqa da ta dangwarar masa da wayarsa inda yake tsaye, balle ya samu damar communicating da ita ya lallashe ta kafin iyayensa su yarda su saurare shi a san abin yi a kanta. Ba da sanin Prince ba, Nene da Dadi da safiyar washe gari suka kira Taiwo ta waya cewa ta zo masaukin Dadi suna kiranta. Ba ta da dawowa gidanta ba don ta zame musu, ta yi sammako ta taho gidanta. Shigowarta kenan daga main house ɗin kiran Daɗin ya same ta, kuma as usual Taufik baya ƙasar. Daga ita sai babban ɗanta Hakim a gaban motarta lokacin da Dadi ya kira ta. Tare suka zo da Hakim, tana sane ta taho da shi, wai ko sa ga girman ɗanta da yawan shekarunsa su raga mata, don ta san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ita kuma tunda kayan da ya ce ya daina ganin haskenta akan Aisha, to kowa ma yayi kaɗan ya sa ta so Aisha. She's very sorry to say, hatta ne da Dadi sai dai su yi mata faɗa irin wanda suka saba yi, ya bi ta bayan kunnenta ya wuce. Dadi ne ya ce da Hakim ya je ciki za su yi magana da Murjanatu. Don haka Hakim ya tashi a falon ya yi musu sallama ya bar su, ya koma mota ya tafi gida. Taiwo ta shiga masaukinta, a zuciyarta ta rasa abin da ke mata daɗi da abin da kayan da ya yi mata akan Aisha, wato ya zaɓi Aisha a kanta akan wata banzar yarinya 'yar talakawa da bata kai ko matsayin house girl ɗinta ba. Kayan da ya gaggaya mata magana haka, ta ƙara tsanar Aisha, ta ƙara tsanar dukkan wasu 'ya'yan Malam Shehu irinta. Tana wannan tunanin ta yi sallama a ƙofar ɗakin Dadi, ta yi saka ƙofar falon ta buɗe. Taiwo ta ga uwar da ubanta fuskokinsu kamar hadarin da ya nausa ya yi gabas. Ta tuna wallas ta ga Dadi ya haɗe fuska irin haka. Taiwo duka ta tsargu, don ta san baban zaci ta sa suka kirawo ta ba, ko daga fuskokinsu. Dadi ne ya fara magana da ya ce, "Da gaske ne abin da aka ce kin yi wa matar Kayinde? Idan haka ne kuwa baki halin Nena Safa ba Taiwo, ballantana mai sunanki Olori Murjanatu, an yi asarar kuɗin tara dai, kin zama babbar banza da wofi." Ya ci gaba da yi mata faɗa cikin fushi mai tsanani da harshen Yarabanci. "Mu ba mu gaji cin zarafin ɗan adam ba, saboda kawai Allah ya ba mu sarauta, ya ba mu aron ni'imar rayuwa daga cikin arzikinsa. Allah da kansa da ya halicci ɗan adam ya karrama shi, ke wace ce da zaki wulaƙanta ɗan adam mai daraja a wurin Ubangijinsa?" Dadi Yarabanci kawai yake saki tamkar ya fasa kunnen Taiwo, irin zazzafan Yarabancin nan mara daɗin ji da razanar da wanda ake yi wa. Nene da bata taɓa ganin ɓacin ran Dadi irin na yau ba, bata san shi da fushi irin wannan ba, don haka ita kanta ta tsorata da temper ɗin da ta gani tare da shi. Taiwo tana durƙushe a gabansa, jikinta na rawa da ɓari. Nene kuma cikin ɗaga murya ta ce, "Idan duniya da halacci har Taiwo ce za ta zagi matar Kayinde, ko kunya baki ji ba? Iya kara a rayuwa Kayinde ya yi miki, ke da 'ya'yanki da zuri'arki baki ɗaya. Murjanatu, baki kyauta ba samsam, kin ci amanar tagwaitaka da zumunci. Haba, ai inda alƙawari ko na munafunci ne ya kamata ki so Aisha, tunda kin ce kina son abin da yake so. Ko ba kya so ba za ki nuna ba, balle kuma gaba da gaba haka. Hakan shine adalci ga ɗan uwanki, kuma da abin da kaɗai za ki iya saka masa kenan bisa ɗawainiya da soyayyarsa gare ki ke da keke, wato ki so iyalinsa. Taiwo, a shekarunki.
Ki sama da 40, kin san hakan, ba kya buƙatar sai an tuna miki, amma mun tuna miki a matsayinmu na iyayenki. Ya rage namu ki ɗauki tsawatarwar mu ko kuma ki bar shi a wannan gabar. Idan kuma halin tsiya halinki ne, ki yi ta yi, ai duniya ce, amma ko kiki duk wautarta ai ba ta rashin hankalin da ke Taiwo kike yi. Dadi ya karɓe zancen daga gurin Nena inda yake cewa afuwar da zan yi miki Taiwo shine ki je ki gurfana a gaban Malam Yunus, ki mayar da kalaman da kika jefe su da su daga bakin ki mara saiti, ki dawo da kayan dai matarsa ɗakin sa. Daga haka suka fice suka bar Taiwo durƙushe a wurin. Taiwo sai kuka take yi tana tsine ma waɗanda suka kawo Siddiƙa duniya. Basu jima da fita ba, Taiwo ta miƙe ta koma gidanta, nan ta harhaɗa kayanta, bari kawai ta haƙura da aikin asibiti daga yau, ta koma wajen mijinta dindindin. Za ta wuce gidanta ne na Lagos, daga can ta yi shirin wucewa UK. Ba ta jin nan kusa za ta zo Ilorin, balle gidan iyayenta a Lagos, tunda sun sallama ta akan Siddiƙa. Babu wani biko da za ta je wa Kehinde, tunda shi ma ya ce ba ta da haske yanzu a idanuwansa. Yo da aurensa da wannan yarinyar, ai gara ya ta zamansa a haka yanda yake shi shi kaɗai a baya, da dawakansa da soyayyarsa da duka kulawarsa gare ta. Shin me yake damun Murjanatu Taiwo ne? Tambayar da iyayenta ke yi wa zukatansu kenan a ranar da suka koma Lagos, kuma washe garin ranar da suka koma suka ji labarin Taiwo ta baro Ilorin ita ma zuwa Lagos, kuma wai ta yi resigning daga aikinta na asibiti ba tare ta yi shawara da kowa nata ba. Sannan kuma ba ta yi wa kowa sallama daga masarauta ba ta baro Ilorin. Su dai sun san daidai gwargwado sun ba ta tarbiyya ɗaya da Kehinde, sun mata nuni da sanin darajar kowane ɗan adam, hali ne kawai, wato halayen ɗan adam mabambanta ne na halitta da ɗabi'a wanda bai da alaƙa da tarbiyyar da ta samu daga gare su. Ko Bahaushe kan ce hali zanen dutse ne, idan ka shekara baka ga mutum ba, tambaye shi wani abin daban amma ban da halinsa. Tun tana yarinya suka fuskanci tana da naƙasu a halayya da ɗabi'a. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.